Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyon da muke ɗauke da shi. Irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu. Wannan dai da kuke gani kasuwar gumin informa ne, wanda dai shine yake ba wa 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga bayanan sirri. Babban abin da zai ba ku haushi ma shine irin yadda ya bada bayanan sirri aka sace matar mai gidansa da kuma ɗansa. Ma'ana dai shi wannan mutumin da kuke gani gadi yake a gidan wani attajiri a nan yankin jihar Katsina, duk da irin abubuwa da ake masa a gidan, amma mutumin nan sai da ya haɗa baki da 'yan bindiga suka sace matar gidan, suka karɓi kuɗi kimanin naira miliyan 10. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma dai za mu cike muku da rahoton inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, irin yadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da wanda ya zo na ɗaya a gasan haddar Kur'ani na duniya a yankin jihar Katsina, inda suka yi awon gaba da shi da kuma wasu 'yan uwan nasa. Sadiya masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma sako muku cikakkun bidiyoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, da wannan shine farkon kama mana ziyara wannan catawa mai albarka, a mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Me sunanka?
Sunana Lawali.
Shekarunka nawa da haihuwa?
36.
Daga ina kake?
Daga Katsina.
Me kai aka kama ka?
Informer and kidnappers.
Informer na kidnappers?
Eh.
So da ina da ina ka yi informer aka yi kidnapping?
Wallahi banda nan gidana, gidan Alhaji inda nake ni gaskiya ba wani gida inda ni informer.
Gidan Alhaji inda kake gadi?
Eh.
Nan ne ka bada information? To me aka yi? Kana iya gaya mana abin da aka yi gidan Alhaji?
Wallahi ba zan iya gane abin da aka yi ba.
Me aka yi gidan Alhaji? Suwa da su aka yi kidnapping gidan Alhaji?
Yawa, Hajiya da ɗiyarta.
Hajiya?
Mm.
Wace hajiya?
Hajiya babba.
Matar shi Alhaji?
Eh, shi Eh.
Da ɗiyarsa aka Aka ɗauka?
Mm.
To nawa aka baku lokacin da aka ɗauke su?
Miliyan 10 aka ba su, amma ni ko 5 ba su bani ba.
Miliyan 10 aka biya?
Mm.
To bayan an biya miliyan 10 sai aka yaya?
Sai kuma kawai aka kama su, ni ma aka kama ni.
Sai hukuma ta kama ka.
Mm.
To yanzu cikin miliyan 10 kai nawa aka baka?
Ni ko naira 5 ba su bani ba.
To me ya faru?
Ni ma ban sani ba ko kama su aka yi.
Nawa suka ce za su baka?
100,000.
Eh?
100,000.
100,000 suka ce za su baka?
Mm.
Cikin miliyan 10?
Mm.
To an baka naira 100,000 ne?
Ba a bani ba.
Ok, kafin a baka ne aka kama ka.
Mm.
To yanzu tun da ka shiga hannun hukuma a matsayinka na informer na kidnappers kuma da kidnapper, to wani ladama kai yanzu tun da ka shiga hannun hukuma?
Mm. Har abada na bari.
Eh?
Ba zan sake ba.
Ba za ka sake ba?
Mm.
Ba za ka sake mi ba?
Ba zan sake informer ba.
To.
Ba zan sake ba.
To yanzu in ka sake fa?
A kashe ni.
To yanzu wace alfarma za ka nema wajen hukuma ta yi maka?
A yi man gafara.
Eh?
A yi man gafara, a yi haƙuri, shi kuma Alhaji shi kuma ya yafe mu.
Ta iyaka abin da yake nema kenan a wurin hukuma?
Mm.
To hukuma za ta dawo ta ci gaba da magana da kai.
To.
Mun gode.
Kamar dai yadda kuka ji wannan mummunar aika-aikan da wannan mutumin yake haɗa baki da 'yan tada kayan baya suke sace-sacen mutane, kuma kun dai ji irin ya bada bayanan sirri, duk da ya bayyana kan cewa wannan shine karo na farko. Kun dai ji yadda ya bada bayanan da aka yi awon gaba da matar mai gidansa da kuma ɗansa a daidai lokacin da yake gudanar musu da gadi. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan wannan bawan Allah da yake aikata wannan mummunar aika-aika wanda yake ba 'yan bindiga bayanan sirri? Domin fa masu fashin baki da kuma masu magana suna bayyanawa kan cewa waɗanda ma suke ba da bayanan sirri, ma'ana informa, sun mafi 'yan tada kayan bayan hatsari, domin fa su a cikin gari ake kwana da su kuma a tashi da su, ba san halinsu ba. Duk wasu zance da ake su ne dai suke tattara bayanan sirrin suke kaiwa. Ha kuma zalika dai duk da a cikin jihar Katsina, inda 'yan bindiga suka sace wannan mahaddacin Alkur'ani wanda ya zo na ɗaya mai suna Abdulsalam Rabi'u Faskari, wanda ya zama gurzon gasan karatun Alkur'ani mai girma a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun sace Abdulsalam ne tare da mahaifinsa Malam Rabi Faskari da 'yan uwansa a kusa da ƙauyen Labin Bangori a cikin jihar ta Katsina. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV suke karantowa, ta rawaito cewa an kai musu harin ne a yammacin ranar Talata lokacin da suke dawowa daga garin Katsina zuwa Faskari.
Suna dai komawa gida ne bayan da gwamna Dikko Raɗa ya karrama Abdulsalam saboda nasarar da ya samu a gasar Alkur'ani ta ƙasa karo na 36 da aka gudanar a birnin Kebbi a jihar Kebbi. Wato dai bayan da gwamnan jihar Katsina ya gana da Abdulsalam, wanda shine dai ya zo na ɗaya a gasar da aka yi na ƙasa, ɗan jihar Kebbi ne, inda ya gana da gwamnan jihar Kebbi wato Malam Dikko Raɗa. A daidai lokacin da suka gama ganawan kenan sun kama hanya suna dawa, 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Wani jami'in gwamnati daga ƙaramar hukumar Faskari wanda ya nemi a saka sunansa ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce an sace Malam Rabe da 'ya'yansa biyar ciki har da Abdulsalam a ƙauyen Bangori akan titin Yankara. Har yanzu ba mu sake jin ɗuriyarsu ba, kuma kazalika babu wata bayanai da fito daga hannun 'yan ta'addan. Abdulsalam dai ɗalibi ne a fannin likitanci a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma ya lashe gasar karatun Alkur'ani a ɓangaren maza na haddar hizibi 60. Wannan babban nasara da ya samu ta jawo masa yabo daga cikin gida da kuma wajen ƙasar, musamman ma daga malamai da kuma shugabanni masu kishin addinin Islama. Har zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar Katsina bata bayar da wata sanarwa akan lamarin ba. Kakakin 'yan sandan jihar Katsina DSP Abubakar Sadiq Aliyu bai amsa kiran wayar da aka yi masa ba domin samun ƙarin bayani akan wannan mummunar aika-aika na wannan 'yan bindiga da suka zo suka aiwatar wurin yin awon gaba da wannan mahaddacin Alkur'ani. Haka kuma zalika dai in muka leƙa can yankin jihar Kaduna, inda ana tsaka da azumi 'yan bindiga suka gudanar da wani mummunan ta'asansu da dai suka tashi wasu ƙauyuka biyar a yankin ƙaramar hukumar Kaciya da ke a jihar Kaduna. Wasu 'yan bindiga da suka gudo daga lugudan sojoji sun tarwatsa mutanen garuruwa biyar a ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna. Rahoton sun nuna cewa 'yan ta'addan sun tilasta wa mutane guduwa daga gidajensu a unguwan Tauka, unguwan Lalle, wato a unguwan Tauka da kuma unguwan Lalle da kuma garin Sannu da Zuwa da kuma tsaunin Dodo da kuma ɗan Dauka. Wayannan dai ƙauyukan dai 'yan bindiga sun taso al'ummar yankin a gaba inda suka tasa su a gaba. Wani jagoran al'ummar yankin ya shaidawa gidan jaridar Daily Trust kamar yadda Gido 24 TV suke karantowa, ya ce maharan sun kuma afka wani sansanin Fulani a Kubo. Ya ce 'yan ta'addan sun sace wasu makiyaya matasa guda uku, sannan sun ƙona motoci da shagunan mutane a ƙauyuka biyar da muka bayyana muku a sama. A cewar sa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis da ta gabata da misalin ƙarfe 6 na yamma, lokacin da 'yan bindigan ɗauke da makamai suka kusa kai cikin garuruwan. Mutumin wanda ya nemi a saka sunansa ya ce maharan sun buɗe wa mazauna garuruwan wuta kan mai uwa da wabi, lamarin da ya tilasta musu guduwa kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito. Wani daga cikin mutanen da abin ya shafa ya ce maharan sun shigo yankin ne a ƙoƙarin tserewa lugudan sojoji a dajin Kurutu a Zara, wanda ke iyaka da ƙaramar hukumar Kagarko. A cewar sa dakarun sojoji ne suka matsa wa 'yan ta'addan suka gudo zuwa wasu ƙauyuka inda suka ci zarafin jama'a tare da kwashe dukiyoyinsu. 'Yan bindigan sun gudo ne daga farmakin sojoji a dajin Kurutu, amma maimakon su tsere sai suka riƙa farmakin ƙauyuka suna harbi tare da sace mutane da kuma dabbobinsu. A unguwar Tauka maharan sun banka wa wata mota da babur wuta bayan da suka kasa yin garkuwa da wasu mazauna ƙauyen. Mutumin da aka ƙona masa mota ya dawo ne daga Kaduna bayan ya siyo sabuwar mota, da ya ga 'yan bindigar sai ya sauka ya gudu, su kuma suka ƙona motar, in ji ganau da ya bayyana. 'Yan sanda da ke aiki a yankin sun tabbatar da harin, amma kuma sun buƙaci a tuntuɓi hedkwatar rundunar da ke Kaduna domin jin ƙarin bayanai. Har zuwa yanzu ba a samu jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba, wato SP Hassan Mansur ba, kan waɗannan sababbin hare-hare masu muni da 'yan bindigan suka kai a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadana, inda dai suke ƙara ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Da yankin jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin yankin jihohi da a kwana-kwanan nan aka tattauna da kuma zaman sulhu da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen su da kuma kawo ƙarshen irin ta'addanci da suke afkawa al'umma. Amma duk da hakan fa 'yan bindigan ba sa duba da irin yadda ake cikin wannan wata mai albarka, watan da ake ninka lada ake ninka zanubai. Duk da haka 'yan bindigan suna kunnun uwar shegu, sun sa a ransu cewa kamar babu mutuwa, ba san cewa akwai ranar da mutum zai je girba abin da ya shuka ba. Duk da hakan, duk da an bayyana an yi sulhu da su, amma kuma hakan bai sa sun daina kai farmaki suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa tabbas sulhu da 'yan bindiga kamar ba abu ba ne wanda ya dace a yi, domin a baya an jima ana gudanar da sulhu da 'yan bindigan, amma kuma hakan babu abin da ya haifar. Sai daga baya kuma za su samu 'yan bindigan sun sake cin amana, suna komawa suna ƙara kashe mutanen da ba su gani ba.